So mutane da suna tura min tambaya, wasu a DM, wasu a comment section, cewa me yasa period ɗinsu baya zuwa duk wata. Wasu su ce suna samun period ɗinsu sau shida ne a shekara, wasu sau huɗu a shekara, wasu sau ga dai shi nan dai. So ya muku bayani kan abubuwan za su iya sawa mace ta dinga samun irin haka. Shi da wannan abin a Turanci ana kiran shi da oligomenorrhea. Idan aka samu mace al'adanta yana zuwa ƙasa ga sau 9 a shekara, ko kuma sau 4 zuwa sau 9, ko kuma idan aka samu menstrual cycle ɗinta ya haura kwana 35. So abubuwan da za su iya janyo irin wannan matsalan sun haɗa da: na ɗaya, akwai PCOS, wato polycystic ovarian syndrome.
Na yi maku bidiyo a kan shi, masu so su duba page ɗina.
So idan aka samu mace tana da irin wannan matsalar, zai yi period ɗinta ya dinga zuwa anyhow, ya zo wannan watan, maybe sai bayan wata 2 ya zo, haka dai haka dai. Abu na biyu, idan aka samu mace tana da hyperprolactinemia, wani condition ne da yake faruwa idan aka samu prolactin, wato hormone ɗin da yake taimakawa wurin ƙera breast milk a jikin mace, ya yi yawa, ya haura ƙa'ida, yawan shi ya haura ƙa'ida, shi ma zai isa mace ta dinga ƙin samun period ɗinta akai-akai yanda ya dace. Abu na uku, PID. Idan aka samu mace tana da pelvic inflammatory disease, shi ma zai iya sa period ɗinta ya dinga ƙin zuwa yanda ya dace. Abu na huɗu, idan mace tana kan wani method na hormonal contraception, shi ma zai iya sa period ɗinta ya dinga yawo baya zuwa yanda ya dace. Abu na biyar, idan aka samu mace tana amfani da wasu kalan maganika kamar irin su antipsychotic drugs ko kuma anti-epileptic drugs da dai sauransu, irin waɗannan maganukan su ma za su iya sa al'adar mace ta daina zuwa yanda ya dace. Abu na shida, idan aka samu mace tana da Cushing syndrome, wani ciwo ne da yake zuwa da matsaloli da yawa. To idan aka samu mace tana da Cushing syndrome, shi ma zai iya sa al'adar ta ya dinga ƙin zuwa yanda ya dace. Abu na bakwai, akwai eating disorders kamar irin masu anorexia nervosa, masu bulimia nervosa, ga dai suna masu binge eating disorders da dai sauransu. Abu na bakwai, idan aka samu mace tana da primary ovarian syndrome, shi ma zai iya sa ta zo al'adanta yana zuwa ba kan ƙa'ida ba. Abu na takwas, hyperthyroidism. Idan aka samu mace tana da hyperthyroidism, shi ma zai iya sa al'adanta ya dinga zuwa ba kan ƙa'ida ba. So za ku ga na faɗi wasu conditions, ban tsaya na bayanin su ba, bayanin nasu ne ba wani amfani zai mana ba a yanzu. Abin da zai mana amfani shine idan kika samu irin wannan, maybe al'adan kina zuwa bayan wata biyu, wata uku uku, ko kuma ga dai shi nan, shawara shine ki je asibiti. Duk waɗannan cututtukan da na lissafa, ki je asibiti, za a bincika a gano ke menene yasa wannan al'adar naki yake wasa, sai a yi miki abin da ya dace da matsalan ki. Abin da yasa kike samun wannan matsalan ba lallai shine zai sa wata ta samu irin wannan matsalan ba, kowa da abin da zai iya jawo mishi nashi. So abin da ya fi dacewa shine idan kika samu irin wannan matsalan, sai ki sauri ki je asibiti a bincika a gano menene yake jaza miki al'adan ki baya zuwa akan ka'ida, sai a yi miki abin da ya dace based on matsalan ki da aka gano. Allah ya sa mu dace.